من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارhام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa da ƙaddarawa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi kyawawan ayyukanmu. A wuraren da muka kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe ko ya gafarta mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Ƙur'ani daidai yadda ya sauka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon fassara Ƙur'ani yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake bukatan a fassara shi. Na uku, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon bin umarnin Ƙur'ani sau da ƙafa, ya ba mu ikon hannuwa daga hannun Ƙur'ani sau da ƙafa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da Ƙur'ani zai cece su gobe kiyama.